الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك.
الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد. حمدا لربي كثيرا دائما أبدا، في السر والجهر في الدارين مسترد. ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعدوا، وأهل بيت النبي والآل قاطبة والتابعين لهم للدين هم عضد، والرسل أجمعهم والتابعين لهم من غير أن يعدلوا عما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إن لها أبدا حد ولا أمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان من سبحت له السماوات وأملاكها والنجوم وأفلاكها والبحار وحيتانها والأرض وسكانها وكل رطب ويابس وكل حي وميت. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya da yabo da jinjina da kambamawa da salati sun tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah, salati ya tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ‘yan uwa Ahlus Sunnati wal Jama'a, ina ƙara jaddada gaisuwa ta musulunci gare mu, wadda farkonta shine aminci, tsakiyarta rahama, ƙarshenta albarka. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da ƙaddarawar Allah Tabaraka wa Ta'ala da rahamarsa da ikonsa da ganin damarsa muka kasance a daidai wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan bagire mai tarin albarka, a cikin wannan gari namu, gari wanda yake da haske, gari wanda Allah ya yi masa albarka, garin Dakoro. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin alkhairi da albarka, ya Allah, ka arzita wannan garin da shi da mutanen da ke cikin wannan garin. Duk wani bala'i da sharri da musiba da tashin hankali da dukkanin matsaloli da kunci na rayuwa, ya Allah, ka ɗauke ma wannan garin da ma'abuta zama a cikin wannan garin su. Muna rayuwa a cikin dare na 13 ko ya zama 14 ga watan Rabi'u Athani, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan arna, watan da ba shi da haske, miladiya A yau in tarihin ya inganta shekara 2023. 'Yan uwa musulmai, 'yan uwa ahlus sunna, maudu'in da aka ce in tattauna a kan shi a cikin lokacin da aka bani a wannan haɗuwa mai albarka, 'yan uwa, maudu'in yana da alaƙa da matasa ne. To na yi ƙoƙarin saƙa wannan maudu'in da yaren Larabci, na sanya mashi suna cewa Shababu Dakoro baina takhliya wa tahliya. Wannan shine maudu'i. Ma'anar haka shine matasa na wannan gari mai albarka, garin Dakoro, tsakanin at-takhliya, tsakanin watsi da bankaɗar da tunkuɗewar al'adu da jahilci da shirme da shiririta da hauka da baragada da shashanci, da kuma at-tahliya, shine ƙoƙarin ɗabi'antuwa da ƙoƙarin jawo alkhairi da albarka da abin da zai amfanar da su da abin da zai sa su dace ko mu dace, duk wani matashin da ke cikinmu, duniyarmu da lahiranmu. Wannan shine maudu'in da nake so in tattauna a kan shi. Farko ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana jagoranci a wajen faɗin daidai, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya arzita mu da yin aiki da abin da muka ji. Kuma duk kuskuren da zan faɗa, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya yahe mana, kuma ya nuna mana wannan kuskuren mu gyara shi saboda gaba. Sannan akwai uwaye na malamai waɗanda ya kamata 'yan uwa ku sani cewa muna tare da su, waɗanda wannan aiki da muke yi na da'awa, wanda mu sababbi ne a cikin yin shi, matasa ne a cikin aikin da'awa. To waɗannan uwayen namu su ne muka ga suna yi, albarkar da'awarsu ita ce ta kai mu a wannan mataki. Mu ma muna cewa wani abu a addini tun muna ƙanana, watakila tun kayan a haihe mu suka ta wannan gwagwarmaya. Ga su nan da shekarun, amma Allah ya samu shekarun albarka, kuma ana taja zaren, ana tajan shi bai katse ba har yanzu. To Allah ya samu rayuwarsu albarka. Muna tare da babban malaminmu, babanmu, a Sheikh Malam Fadlu bin Sadis, hafizahullahu wa ra'a. Haka zalika muna tare da babanmu, shehin malaminmu, a Sheikh Malam Sulaiman bin Tasir. Allah ya samu rayuwarsu albarka ga baki ɗaya. Wannan uwayenmu ne a cikin da'awa. Don haka 'yan uwa musulmai, a wannan haɗuwa insha Allah akwai tsarabobi daban-daban masu albarka da aka kulle aka zo da su tun daga Maraɗi har Dakoro domin a yi bajin koli na waɗannan tsarabobin, sai kowa ya ƙoƙari ya ɗan ɗosana abin da zai ɗosana daga cikin waɗannan tsarabobi. Allah ya samu wannan haɗuwa ta mu albarka. Matasa, ku ba makasa ba ne. Matasa, ku ne ƙashin bayan al'umma, da ku ne al'umma take alfahari. In babu ku, babu al'umma. In al'umma ta rasa ku, al'umma ita ma kanta ta rasa kanta. Rasa ku rashi ne na al'umma. Samun ku amma idan kun zama nagartattu, alkhairi ne, albishir ne ga mustaqbal, avenir ɗin al'umma a nan gaba. Saboda haka ya mu bayin Allah, ya mu matasa, mu yi ƙoƙari mu gano irin alkhairin da muke ɗauke da shi A rayuwa, mu gano matsayinmu da darajarmu, mu gano irin ƙimar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana. Don wani malami yake cewa, kafin ka gode ma Allah akan ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka, sai ka yi wani abu wanda ake ce ma al-i'tirafu bin ni'ima. Sai ka gamsu, ka yarda da wannan ni'imar, daga baya sai ka yi shukuru, sai ka yi godiya akan wannan ni'ima. To wallahi duk matashi ya gode ma Allah da Allah ya sa ya zama matashi, yana a cikin wata marhala tsadadda, marhalar da kuɗi ba su sayanta. Kuɗin mai kuɗi wanda ya kowa kuɗi a wannan garin bai iya sayan wannan marhala. Wallahi ina mai tabbatar muku, ko rantsuwa ne ba ni kafara akan wannan rantsuwai. Mai kuɗin wannan garin da ya fi kowa kuɗi, watakila shekarunsa sun ja, idan zai ɗauki kuɗin shi ga baki ɗaya da abin da ya mallaka na kadarori ga baki ɗaya, ya bada su akan a ɗan dawo baya a bashi irin shekarunku, to har duniya ta daɗe wannan lamarin ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Lokaci ya riga ya wuce, lokaci ya riga ya wuce. Idan yana tunanin haka zai zo, lokacin zai zo, to shakka babu kawai ka lissawa shi daga cikin mahaukata. Wani sabon fannin hauka ne ya bullo a cikin wannan garin, saboda abu ne wanda baya yiwuwa, baya yiwuwa. Idan dai wannan marhala ta tayi ta juya baya, to shikenan ila qiyamis sa'a. Don haka ya ku matasa, kuna rayuwa tsakanin wani abu wanda malamai suka ambata kamar haka: kuna da ƙarfi, kuna da tunani, kuna da ilimi. Kaga samun ƙarfi da samun tunani mai kyau da samun ilimi ba kowace marhala ba ne ake samun irin wannan abin. Mu ɗauki marhala wadda take ƙasa da matasantaka, ƙasa da cewa kai matashi ne, samartaka. To ƙasan marhalar samartaka a ce kai yaro ne ƙarami. Kaga yaro ƙarami ya rasa ƙarfi, kai kuma ko matashi kana da ƙarfi. Yaro ƙarami ya rasa hankali da kaifin tunani, kai kuma ko kana da hankali, kana da ƙarfin tunani. Kaga wannan marhalar ka yi dépasser ta, ka wuce ta. Yanzu marhala ta gabanka, marhala ta shaikhuka, tsufa, tsufa. Wannan marhala ce wadda kana rasa wani abu. Mene da kake rasawa? Kana rasa ƙarfi. Kaga matashi yana da ƙarfi, tsoho ba shi da ƙarfi. Ashe matashi cikin ni'ima kake. Tsoho idan ya kai marhala ta shaikhuka, ya kai haramu, tsohon ya tagwagwabe, tsohon gabaki ɗaya ya ragwagwabe, ya ragwagwatse, to wannan tsohon zai rasa hatta tunanin hankalin shi, hatta kaifin tunani da hankalin shi zai ragu. Za ka gane shi ya tasarraf, yana yin wani abu, kai ka ce ɗan ƙaramin yaro ne, kai ka ce yaro ne mai shekara 5. A wannan satin wata tsohuwa na gane ta, ta kusa kan shekara 100, ta kusa ta koma yarinya 'yan shekara 5, shekara 7. A ce tsohuwa wanka, ta ce waye isa, ai ba a mana wanka, wankan mi za a yi kuma? Cikin ɗan lokaci kaɗan za ta yi magana, a ce me kika ce? Ta ce ni magana ne, yaushe ne magana? Saboda mi? Ta ruɗe, ta kiɗime, ta ɗuduge. To kai matashi ba ka cikin wannan. Allah ya tsamo ka daga rashin ƙarfi ka samu ƙarfi, daga rashin tunani da hankali ka samu tunani da hankali. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai kai ka wata marhala ba ta rasa ƙarfin bayan ka same shi, ta rasa tunani da hankali bayan kana da wannan tunanin da hankali. Ashe wannan ni'ima ce mai girma. Don haka nasiha ta gare mu shine, wannan alkhairin da wannan ni'ima mai girma da Ubangiji ya ni'imce mu da ita, to mu gano girmanta, sannan mu gano hatsarin ko in kula game da wannan ni'ima.
Idan ka gano girmanta, to yanzu sai ka yi abin da ya kamata, sai ka yi abin da ya dace. Idan baka gano ba, to akwai matsala. Shakka babu za ka aikata abin da bai dace ba, kuma wataƙila ma ya zama saɓon Allah ne wannan bai dace ba. ‘Yan uwa, a tsari na musulunci mutum ba zai zama saurayi ba, matashi mai jin jini a jika, ɗan bana bakwai, sai idan ya kusa kai shekara 40 ko ya kai shekara 40. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, kamar a suratul Ahqaf, Allah ya ce: "Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin." Allah yake ba mu labarin wani ɗaya daga cikin bayin Allah wanda ya fi kowa daraja, sai in annabi ne shi. In dai ba annabi ne kai ba, to a duniyar nan babu wani wanda ya kusa kai darajar shi, balantana ya kai darajar shi, balantana ya zarce darajar shi. Ko da kun ji wasu masu babbaƙun kaya sun faɗi haka, ƙarya suke. Ko da wasu sun yi iddi'a'in haka, ƙarya suke. Babu wanda ya kai darajar Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati ajma'in. Abubakar As-Siddiq ba shi da tamka a cikin mutanen duniya, sai idan wannan bawan Allah annabi ne. Sai idan har annabi ne, to a wannan lokacin kuma ba za ka haɗa shi da annabi ba, saboda shi ba annabi ba ne. Idan mutum ya kai shekara 40, lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yake tattaro mashi ƙarfin shi, lokacin yake zama jarumi, sadauki, namiji mai jin jini a jika. A wannan lokacin tunanin shi ya dawo gare shi, hankalin shi yana a wajen shi. A wannan lokacin in karatu kake yi, ka fara gano karatun da kyau. In rayuwar duniya kake yi, ka san menene duniya. In kana da zuri'a, kana da ɗiya, kana da mata, a wannan lokacin ka san abin da ya kamata, ka san abin da ya dace. A wannan lokacin ne in kai na kirki ne, sai a same ka kana addu'a: "Ya Ubangiji, auzi'ni, tusa mani, sanya mani, an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, ni'imar da kai mani, ya Allah, ka sa in dinga godiya akan wannan ni'imar. Sannan abu na gaba, wa an a'mala salihan, in aikata aiki na kirki." Wannan shine mahallin shahid din matasa. Bayan mun gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya yi mana, babu wani abin da ya fi dacewa gare mu tamkar mu aikata aiki na kirki na ƙwarai, wanda Allah ya yarda da shi, Allah yake son shi, Allah yake ƙaunar ma'abutan wannan aikin, Allah yake sakan yama ma'abutan wannan aikin idan sun aikata shi tun nan duniya kafin a je kiyama. Don haka matashi ba ɗan iska ba ne, ku yi haƙuri da wannan term ɗin nawa. Matashi ba ɗan asara ba ne. Matashi kamata ya zama na kirki, salihi, na ƙwarai, wanda ya kamata ya kawo gudunmawa a rayuwa, wanda ya kamata ya yi ƙoƙari da tunanin shi da ilimin shi, in yana da kuɗi da dukiyar shi, domin tisa ƙeyar tayar addinin Allah a gaba, a tunkuɗa wannan tayar tare da shi. Wannan shi ne abin da ya kamata, kuma shi ne abin da tarihi ya tabbatar cewa an samu wasu mutanen kirki salihai waɗanda suka yi ƙoƙarin ɗabbaka wannan ala ardil waƙi', kuma tarihi ya riƙe, ayoyin Alƙur'ani suka riƙe, ana karanta su sahe da rana da dare, babu wani lokacin da ba a karanta waɗannan ayoyin ana al-laili wa atrafan nahar. Zan ba da misali wanda zan wuce a kan shi kai tsaye. Muna da annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf matashi ne, yaro ne ƙarami. Malamai suka ce duk wani wanda ka sani in dai yaro ne ƙarami, to yana cikin haɗari a rayuwar shi, Menene haɗari? Duk wani alkhairi ana tusa mashi, kuma duk wani sharri na duniya kuma ana tusa mashi. To wannan sharrin shine bala'i, shine haɗarin, amma alkhairin abin ƙauna ne, abin so ne. Annabi Yusuf alaihi salam, kal'ada, kamar yadda kowa yake, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe shi, amma da yake shi bawan Allah ne na kirki, sannan kuma ya bi hanyar shiriya, ya bi hanyar da zai tsira, ya hau tudun na tsira, sai Allah ya kama mashi, Allah ya dafa mashi. Ashe karatun da za mu samu a nan, kai ma duk da ba annabi ba ne kai, ba Yusufu ba ne kai, ashe kai ma idan ka nemi haka, ka zama na kirki salihi, ka bi hanyar tsira, sai Allah ya tsiratar da kai. Idan ka nemi taimakon Allah, sai Allah ya agaza maka. Idan ka nemi wato kamawar Allah a cikin sha'aninka, a cikin al'amarinka, sai Allah ya kama maka. Annabi Yusuf, rayuwar da yake a lokacin da yake wannan rayuwar, mutane lalatattu ne, gurɓatattu ne, sun lalace. Mutane babu wani alkhairi tattare da su a wancan lokacin. Shirme da barna da sabon Allah yayi yawa a cikin mutane. Amma Annabi Yusuf alaihi salam, sai Allah ya ba mu labarin shi da yadda aka jarrabe shi. Yana rayuwa a cikin wani gida, gida na daraja, sannan aka jarraba shi da wani abu wanda wannan abin idan aka jarraba ne ko kai ko mu, yana da wahala mu tsallake, kamar yadda Annabi Yusuf ya tsallake. Amma idan mu na kirki ne, muna da imani, mun yi koyi da annabin Allah Annabi Yusuf, sai Allah ya tseratar da mu. Allah ya ba mu labari a cikin Suratu Yusuf. Allah ya ce: wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Ya ishe ka. Kusan aya kusan 12 ce wadda take magana akan Annabi Yusuf a cikin wannan mahallin shahid din. To amma aya guda ɗaya kawai za mu ɗauka mu wuce, dan ba nan ba zan tsayawa. Annabi Yusuf alaihi salam, Allah yake ba mu labarin cewa wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi. Wannan wadda yake rayuwa a cikin gidanta ita ce Imra'atul Aziz. Wannan baiwar Allah ita ta neme shi, take son ya aikata alfasha gare ta, yake take son aikata wannan bala'in abin da Allah ya hana. Wa ghallaqatil abwab, sai ta ɗauki matakai na lalle sai ta kai ga muradinta, abin da take so sai an aikata. To menene dama ba koyewa ba ake yi? To cikin gida ne, sannan kuma gidan yana da ƙohohi, duk ƙohohin gabaki ɗaya sai tarbe su. Sai ta ce ma Annabi Yusuf: hitalak ko haitalak, zo, bismillah, tafaddal, zo ka aikata. Bari ku shi da yake salihi ne, na kirki ne, tarbiyyar da aka bashi ba irin wannan tarbiyyar bace. Shi yasa malamai suke cewa ko da al'umma ta gurɓace, ta lalace, idan ka samu uba na kirki ko uwa ta kirki, ko ka hito daga cikin gida na girma, gidan daraja, to tarbiyyarka tana iya zama akasin tarbiyyar al'ummar da suke rayuwa a cikin wannan bala'i. To shi ya hito daga cikin gidan annabta, baban shi annabi ne, don haka ya samo tarbiyya daga inda ake samo tarbiyya, daga cibiyar tarbiyya ya samo tarbiyya. Kai tsaye da ta faɗa mashi wannan abin, sai ya ce ne ma'azallah. Ta ce: kai, me haka? Ai ina neman tsarin Allah, Allah ya kare ni, ni ba ɗan iska bane. Haka Annabi Yusuf ya ce. Shi ba lalatacce bane, ba tambaɗaɗɗe bane, ba zai aikata alfasha ba, saboda alfasha haramun ne, ba ta dace da shi ba, ba tarbiyyar da uwayen shi suka ba shi bane aikata alfasha. Ya ce ma'azallah. Wannan shine abin da kawai nake so matasa su gane. Ashe duk matashi na kirki ba ɗan iska bane. Da an same ka matashi ɗan iska, to lalle an yi asararka. Allah wajen naka ya lalace. Matasa, Akan wannan gabai, ku tashi ku nemi kuɗi, ku tashi ku yi aiki a inda ake yin aiki. Idan kana son kada ka tsinci kanka a cikin aikata alfasha, matuƙar kana son aure, to nemi kuɗi. Wannan shine ƙa'ida kawai. A yanzu lokaci ya canza. A da uwaye ke yi ma ɗiyansu aure, a yanzu ɗiya suke neman abin auren domin a yi musu aure. Don haka in kana so, to kawai ka nemi kuɗi, shine kawai hali, kawai shine abin da za a gaya maka, ka nemi kuɗi. Idan ka nemi kuɗi, insha Allah, Allah sai ya agaza maka. Hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce: "Salasatun haqqun ala Allah aunuhum." Daga ciki akwai annakihu min ajali afaf. Manzon Allah ya ce mutane uku Allah ya ɗau alƙawarin sai ya taimaka masu, sai ya agaza masu. Daga ciki akwai wanda ya aure domin ya kame kansa aiwatar da alfasha. Don haka matashi, in kana son aure, nemi kuɗi. Wannan shi ne. Annabi Yusuf alaihi salam bai aikata wannan alfashan ba, bai saba ma Allah ba, saboda imanin da yake cikin zuciyar shi. Shi yasa malamai suke cewa idan zuciya ta rasa imani, to akasin imani sai ya zo a cikin wannan zuciyar. Saboda hadisin Annabi, Annabi ya ce da imani da kafirci ba za su haɗuwa ba a cikin zuciya guda ɗaya, da ƙarya da gaskiya ba za su haɗuwa ba a cikin zuciya guda ɗaya. Hadisi ne ingantacce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka matasa, ya kasance kun zama mutanen kirki masu tsoron Allah waɗanda suke da imani. Idan kun kasance a haka, insha Allah ba ma ji maku tsoron komai. Allah ya kare mu. Magana ta gaba, misali wanda za mu bugawa, Allah ya ba mu labari a Suratul Kahf, wasu bayan Allah na kirki waɗanda suka ga cewa ba za su saba ma Allah ba, waɗansu waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsamo daga cikin halakaku, daga cikin mutanen banza. A zamaninsu ana saban Allah, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabe su a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata." Waɗannan bayan Allah matasa ne kamar ku, masu jini a jika, suka ce: "Kai, mu ba za mu saɓon Allah ba, ba za mu yarda mu bautata ma wani wanda ba Allah ba, ba mu yarda da gumki ba, da bautar gumaka ba za mu yi ba, shirka ba za mu aiwatar ba, bid'a ba za mu yi ba." Suka ce ba za su yi wannan abun ba. Allah ya ce to waɗannan bayan Allah ne matasa, sun yi imani, imani na gaske, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Ashe idan kana da imani na gaske, to insha Allah ka samu shiriya ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labari a ayoyi da yawa: "Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum." Idan ka nemi shiriya, Allah sai ya ƙara maka shiriya, kuma sai ka zama mai tsoron Allah. Ma'anan mai tsoron Allah shine wanda yake aikata abin da Allah ya ce a aikata, wanda yake barin da nisantar dukkanin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani a kai. Wannan misali ne na mu wuce, ba nan ba nake so in dusa. Ashe matashi mutumin kirki ne, salihi. Shi yasa ake so uwaye su fahimci wannan mas'uliya ce mai girma, wanda hadisi na Abdullahi dan Umar da sauran wato malaman hadisai waɗanda suka rawaito hadisai sun rawaito wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce gabaki ɗayan mu nan mu za a tambaye mu, saboda an ba mu kiwo, gabaki ɗayan mu makiyaya ne, kuma za a tambaye mu akan wannan kiyon da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu. Ashe kai mahaifi, kai uba, ke uwa, kai bawan Allah da kake kula da wasu a ƙarƙashinka, nauyi ne a kanka. Za a tambaye ka a ranar alƙiyama akan waɗannan waɗanda kake kulawa da su. Don haka kowa ya ƙoƙari ya sauke nauyin shi. Ƙarƙashin haka Imamul Ghazali ya yi bayani dangane da wannan, ya tabbatar da cewa ɗiya amana ce, tarbiyyarsu amana ce.
Kuma abin tambaya ne a ranar alkiyama. Ya ce yaro ƙarami da kake gani, zuciyar shi garariya garau take, fatas take, tattas take, ƙwal take, ba ta da datti, ba ta da matsala, ba ta da duhu. Wannan zuciyar, yadda ka san wato abu ne wanda duk abin da aka sanya masa sai ya nuna alama, kamar yadi ne wuri idan wani abu ya zuba a kan shi, haka zuciyar yaro take. Idan alkhairi ya zuba a kanta, insha Allah yaren zai zama yare ne, ya zama wato mutumin kirki salihi, alkhairi ya lulluɓe rayuwar shi. Idan an zuba mashi alkhairi, idan an tarbiyyantar da shi tarbiyya ta musulunci. Sannan de vie ke rayuwa, so ake ka karanci wajen, ka san wajen, ka ilmance shi, ka yi la'akari da me ke zowa, me ke hita a cikin wannan wurin, ka san me ya kamata, me ya dace, mene ne wajibi a saman kanka. Wannan ana buƙatar matasa su san haka. Kuma bi'a tana farawa ne min usra ila mujtama, tana farawa ne tun daga gida cikin famille. A nan za ka dubawa ka gani, wai kai ɗan malam ne ko ɗan ladani ne kai ko ɗan liman ne kai? Sai ka ba kanka ansa: a'a, babana mahaukacin gwamnati ne, ma'aikacin gwamnati, ai mun gane ko? Sai ka rubuta. A babana limami ne, sai ka rubuta. Babana ɗan kasuwa ne, sai ka rubuta. To yanzu me ya kamata? Sai in duba a cikin wannan rayuwar da muke yi tare da babana, ko a cikin dangina, ko a cikin 'yan uwana, menene ya kamata a duba, wani irin agaji ya kamata in ba da, wace irin gudunmawa ce ya kamata a neme ta, a same ta a wajena? Tun kana ɗan ƙarami ka samu kanka wannan fikirin, shine abin da ya kamata. Kana tashi kana da nauyi saman kanka, kana da mas'uliyya saman kanka, ba za ka zama ba ɗan zauna gari banza, ɗan zaman shan shayi, ɗan zaman kashe wando. Wannan ba zai yi ba, ba za a taɓa samun ka ba ala turqat, akan hanya, a gindin fadodi, tashrabu shayi wa shisha, ka sha shayi, ka sha shisha, saboda baka aikin komi. Ba za a same ka ba a haka. Za a same ka ko ka ɗauki kwashe ka da ina gona noma, ko ka ɗauki littattafai makaranta islamiyya, ko ka ɗauki 'yan kayukanka boko, ko ka ɗauki wasu 'yan kayanka kasuwa. Wannan shi ne abin da ya kamata. Amma a yau matasa ba su da wani hadafi a rayuwarsu. Uwaye ba su tarbiyyantar da su ba akan wannan hadafin, ba su san shi ba, kuma wannan ba tunaninsu ba ne. Wai kuma ana so a yanzu mu samu 'yancin kai. To na rantsi da Allah, ko da a ce Faransawa sun bar mu, Amurkawa sun bar mu, ka samu DEUG ko ka samu licence, ka je master, MD, doctorat, ka ida a baka la clé, ka je école ko ka zama docteur ɗin likita. Kawai shi kaɗai ne hadafinka, shi kaɗai ne tunaninka. Shi kenan. Ba mu da husaha, ba mu da tunani na girka al'umma da gina al'umma da shiga cikin zamani a dama da mu. Ba mu da wannan tunanin. Muna kwana hada na waɗancan masu jan kunnuwa da muke tsine masu. Allahumma alaika bi Faransa, Allahumma qina sharraha wa makraha, Allahumma akhrijha min biladina khaibatan khasi'atan dhalilatan haqira. Muna ta irin waɗannan addu'o'i, su kuma kau sun yi nisa. Mutum yana iya tashi ya shiga cikin wata ya bincike. Kai kuma kau kana nan docteur ne, la tastati an tasna walau sikina, wuƙa wanda ba ka iya yi, kuma ka haɗa kanka da waɗancan masu shiga cikin wata su yi bincike. A shiga cikin wata a wa bincike, duniyar wata a dubo mi ke da kwai ciki. Kai ko kana nan kana kwana kana nasari. Wai.